TikTok ta rikice akan abin da Sadiya Haruna ta yi da Cizo Germany. Gfresh sun haɗu da Ado Gwanja. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa fa masana'antar TikTok ta rikice bayan abin da Sayyada Sadiya Haruna ta aikata da Cizo Germany a shekaran jiya. Inda bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta na wasu mutane, inda suka fito suke ta magana akan cewar fa a gaskiya abin da Sayyada Sadiya Haruna ta aikata da Cizo Germany bai yi daɗi ba. Inda a cikin wasu ma suke cewa fa a gaskiya fa Sayyada Sadiya Haruna a je a duba ƙwaƙwalwarta, domin kuwa fa abin da take yi ya zama kamar na marasa hankali. Sannan mutane suke ta magana akan cewar wai ina Best Choice yake, sannan kuma shin auren yana nan ko kuma baya nan. Sannan wata baiwar Allah ta ƙara da cewa a gaskiya fa abin da Sayyada Sadiya Haruna take yi yana wuce ƙa'idar addinin Musulunci. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wato ko duk mutumin da ya kalli wannan bidiyon na Sadiya zai tabbatar da cewa gaskiya bata aikata daidai ba. Zai tabbatar da cewa wannan abin da ta aikata gaskiya babu shi a cikin addinin Musulunci. Kuma duk mai santa, duk wani na kusa da ita, duk wata ƙawarta, duk wata aminiyarta wadda take gaya mata ta ji, na san a yanzu ta gaya mata cewa tabbas wannan bidiyo da kika yi ba daidai kika aikata ba. Kuma za ta gaya mata cewa tabbas wannan bidiyon da kika yi baya cikin koyarwa addinin Islama. Kuma kina amsa cewa wai ke masoyiyar Manzon Allah ce. Wannan abin da kika yi ba daidai ba ne ba. Kuma kin ce da aurenki. Yanzu ko da baki da aure ki aikata wannan abin, ba dole a zo a yi miki alatara a kan shi ba. Barantana da aurenki kuma kina amsa suna 'yar gidan musulmi, 'yar musulma. Wato ko jama'a, wani abin da muke gani a cikin social media, wallahi dole ce take sa muke zuwa muke fitowa muna cewa gaskiya ba daidai aka aikata ba. Kun san cewa wannan abin da Sadiya ta yi ba daidai take yi ba. Ba daidai ta aikata ba, wannan ba koyarwa addinin Musulunci ba ce. Ko da za ki abinki ba sai kin kawo shi media ba. To wai me amfanin ma ɗauko bidiyon ki kawo shi media? Me alfanunsa? Wani saƙo kike so ki isarwa masoyanki? Wani saƙo kike so ki nuna wa cewa masoyanki wannan abin alkhairi ne kike aikatawa? Me kike so ki isarwa da masoyanki? Me kike so masoyanki su amfana da shi? Jama'a, ya kamata mu ringa gaya wa kanmu gaskiya. Kowa ya san cewa wannan abin da Sadiya ta aikata ba daidai ba ne ba. Sai an zo an faɗi magana ku ringa cewa me ku ina ruwanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya sanar da mu ya ce duk mutumin da kaga yana aikata ba daidai ba, ka yi ƙoƙari ka sanar da shi ta hanyar da zai fahimta. Idan kuma ka ga ba za ka iya ba, ka ƙyale shi. Allah ya datar da mu.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, da fatan kowa yana lafiya. Na zo ne faka faka in yi magana akan Sayyada Sadiya Haruna, antunmu, yayanmu, kuma masoyiyar mu, mu fans ɗinki ne. Muna son ki. Gaskiya anti Sadiya Haruna, Sayyada Sadiya Haruna, bana jin daɗin ganin wa'innan bidiyoyi da kike yi da mazaje kala kala. Domin Allah ina jin zafi, kuma ina jin takaicin zagin da ake maki, abin yana man zafi. Domin Allah, bai yiwuwa a ce a matsayinki na mai hankali, mai ilimi, kuma ga ki sayyada, kina son manzan Allah, kina begen manzan Allah, ki fito kina irin wannan rungume runguman da matsa ƙananan maza. Wallahi anti Sadiya, ina baƙin cikin irin wa'innan abin da kike yi. A matsayinki na mai hankali babba, mu kannanki mu ya dace mu yi irin wannan abin, ki fito ki mana faɗa, ba ke babba mai hankali ba. Domin Allah, domin Annabi, wannan abin da yake wallahi kwata-kwata bai dace da ke ba, sai ya dace ki. Kuma duk wanda ake faɗi ma kalmar sayyada, wallahi babba ne, mai mutunci ne, sannan kuma mahadicin Qur'ani ne, mai tsoron Allah sosai, saboda da an ce maka sayyada an san menene aka faɗi. Amma bai dace a ce Cizo Zamani, sannan ga menene Best Choice, gara ma shi auren shi kika yi, G Fresh ma auren shi kika yi, Cizo Zamani ba auren shi kika yi ba. Wallahi tallahi Sadiya Haruna, sayyada antunmu, wallahi namiji ke irin wannan ɗabi'un naki ya ci lafiya, wallahi ba ke mace ba. Ni wallahi kina matsayin mahaifiyata, ba zan zo ina kallo kina runguman namijin da ba muharramin ki ba, ba kanin ki ba, ba ɗan ki ba, ba ɗan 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 uwan ki ba, wallahi in ji daɗi. Kina da yarinya mace ta girma, aure za ta yi, ke kuma mace ce kakan wani, uwar wani, kin ma zaman.
Za ki zo ki zama kakar wani, amma ya zamana a ce wai kina runguman Cizo, kina wai daɗin ki, abokin ki, kuna hotel kina wannan rawa da bai dace ba. Wallahi billahi azimin, ba ƙarya ba, ba ba'a ba, ba wai din neman abu ba a gare ki ba.
Wai ke a rayuwarki mai kika ɗauki aure ne wai? Kaga ƴar kutumar uba shegiya? Ke gaba ɗaya auren sha'awa kike a rayuwarki? Shin wai me kika ɗauki aure ne? Kin ɗauki aure abun wasa ne? Abun wasa kika ɗauke shi, kin ɗauke shi abun kawai sha'awa kawai shikenan, ke babu ki da wani abu sai dabbanci da daƙiƙanci a rayuwarki. Sadiya Haruna. Yanzu duka ina shi auren da kika yi na farko, ina na biyun, ina na ukun, ina na hudun, yanzu kuma ga inda yake so ke tafi. Wannan wani irin rashin lissafi ne? Ke kawai kin ɗauki musulunci, kin ɗauke shi abin da ba shi da muhimmanci a gurinki. Kawai auren sha'awa shi kika sani a rayuwarki. Ba shi da wani amfani da wani daraja a gurinki aure. Kawai ke abin da yake gabanki shi zaki sai da Sadiya. Yanzu ki duba ku gani, nan fa muka dinga postin a kwanakin baya cewa wannan auren nata Allah Ubangiji ya zaunar da ita da mijinta lafiya. Allah ya sa. Wasu suke ta magana suke cewa auren ba zai wuce wata 2 ba, wasu ba zai wuce wata kaza ba, wasu kaza, wasu kaza. Yau gashi da kanta, ko da auren ko babu, tana rungumar wani a waje, wai Cizowan Germany. Yanzu kalli wannan bidiyon ku gani. To yanzu jama'a, magana fa da ake yi, wannan auren fa na Sayyida Sadiya ya mutu, wani auren take so ta ƙara yi da Cizo. Wani auren take so ta ƙara yi da Cizo, in gaya muku gaskiyar magana kenan. Wannan mata kin ma raina wa mutane hankali, kin ɗauki addinin musulunci abin wasa. Kin ɗauki malamai da iyayenki, kin ɗauki kin mai da su marasa amfani a wurinki. Saboda ya za a yi? Haba da Allah, wannan ma fa rainin wayo ne da Allah. Haba, yanzu me amfanin wannan? Ke ba mutuniyar arziki ba ce in dai haka kike. Allah ya samu dace.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine G-Fresh sun haɗu da Ado Gwanja. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne suke trending na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato G-Fresh Alamin, sun haɗu da wannan babban mawaƙin Hausan nan, wato Ado Gwanja. Inda dai G-Fresh ya tattaki zuwa Abuja domin ya yi wani talla. To fa yana zuwa nan ne fa suka haɗu da Ado Gwanja a wani hotel. Inda a take dai G-Fresh Kano State Material ya je wajen Ado Gwanja, inda dai suka gaisa, suka caccafke dai, aka yi wasu hirarruka, sannan kuma dai aka yi wasu abubuwan da sannan muka ƙara hango wasu fayafayen bidiyoyin G-Fresh da matarsa, inda suke ta rawa abunsu, babu abin da yake damun su. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane ɗin ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Jibi na Gwanja fa na samu a wani arnan apartment fa. Eh, magana ake ta ba fa ni kaɗai ne makocin gwamnoni ba fa. To amma shi hayya hayya ya zo na kwana 2. Ni kuma da zawa daren ya kamar mutanen Kano can ƙauyen mu.
Lahiya lau.
Ƙauyen mu lafiya lau.
Wallahi ƙauyen mu lafiya.
Lafiya lau ƙauye. Ni yanzu kaga dole ta ƙarfin tsiya Kano ta zama ƙauyen mu.
Wallahi.
Eh mana, tunda na dawo Abuja.
Gida Abuja.
Hayya hayya, eh mana, ai wannan katon falo.
Sai dai ka ji ana hayya.
Kuka ga falo na. Ana ta hayya hayya, an kuka falo na. Falo na magana ake ta wani yaron minista ya. Ku gane ne? Kai, ɗan nuna min kicin ɗin nan dalla. Ko kicin ɗin Gwanja. Kun ga kicin ɗin Gwanja ko? Kuma durun kwa. Celebrity Kano na kuma durun kwa a duniya ba. Ina ga mu ne duniya, mu muka take over ba. Mu ne arewa ba. Mu ne arewa ba. Yanzu wannan katon tebur ɗin rago za a ajiye gashashe ko kuma ya To shi ne.
Duk wanda ya samu.
Jama'a, za mu je ziyara ƙauyenmu nan da wata ɗaya. Ni dai zan je ziyara ƙauyenmu can garin Kano.
Daidai lokacin ka dan ƙara ƙiba ka haka.
Nasarawa Local Government, ƙauyenmu na garin Kano kenan. So Gwanja zai yi bura uba. A ci gaba da soki burutsu.
Hayya hayya hayya.
Baccin rana.
Ku masu batuna,
Ni ga na Abuja, sai ku ku masu batuna kai. Gwanja fa is very talented fa. Zo mu ƙara. Ku masu batuna, ni na ya Abuja, sai ku to. Wannan gajeren wando a cikin Gwanja, magana ake ta kwarto kuturar goduro wanda kai ya sa. Kai ya sa magana ake ta kwarto. Irin wannan wannan fa kwartayen Zaria suke sakawa fa. Duk wani kwarto a Zaria, kun ga wannan wannan da Gwanja ya sa, irin sa yake sakawa fa. Kano State material, jiki duk fere du Abuja dan bura uba. Jiki du Abuja dan bura.
Shiga muna kusa da gwamnoni da ministoci.
Ya Eh mana, kun ga jiki du wajiya ko? Kun ga jiki du wajiya ko? Eh mana. Villa dan bura.
G Fresh Alamin, barka da zuwa ASB Group of Company.
Company, yeah.
Ni ne shugaban ASB Group of Company, Alhaji Sanusi Bello. So kamar yadda dai na gayyace ka, na ce ka zo mu zauna mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin samun ci gaban wannan ASB Group of Company. Muna harkar real estate, muna da Bureau de Change, muna da traveling agency, muna da oil and gas export and import da kuma sauransu insha Allah. Za ku ji daga bakin ambassador mu wanda za mu gabatar da shi nan da kwana ɗaya ko biyu, kuma ambassadorship mai girma na gaske wanda ake kira G Fresh Al-Amin.
The Kano State material.
Ba mu da shi sama da shi a nan faɗin arewa baki ɗaya kenan insha Allah. Wannan shi ne.
Thank you so much. Ranka ya daɗe. Akwai abin da Hausawa suke cewa amma ta 'yan jarida. In ka ji namu da mai shi.
Gaskiya ne.
Ma'ana in ka ji namu da mai shi. To waɗannan kamfaninnikan nan, kai ne a sama ko kuma kai ne a tsakiya? Kuma ka ce namu. To in ka ji namu da mai shi. To shi da nake son in san.
Ni Sanusi Bello, ni ne shugaban kamfanin ASB Group of Company. Kamfani kamfani na ne. Kuma duk abin da na yanke hukunci akan yayan.
Yayanku. Yayanku.
Wannan shi ne.
To jama'a, na ji daɗin maganar da ya ce za a mun ambassadorship mai ƙara faɗa da To, kun san ambassadorship ma suna ya tara, sannan akwai kamfaninnika fiye da takwas wanda ban yarda da capacity su ba a arewacin Najeriya, wanda ban yi signing agreement da su ba.
Mai ƙarfi. Insha Allah.
Akwai su suna da yawa, so nan da gobe jibi za mu ta karkare wannan magana. Za mu karkare wannan magana, kuɗi za su shiga account ɗina insha Allah, za mu ɗora saboda kamfanin nan, because kamfanin da yake da bawan Allah nan yake wannan ɗin suna da yawa. Hadda fa gidan mai, hadda menene ma?
Harkar airline.
Harkan tashi sama, masu hayya hayya a sama. To kun gani komai well package.
Dole za mu baka ambassadorship na gaskiya mai ƙarfin gaske.
Na gode, na gode. Jama'a, akwai bambanci fa da zamu baka ambassador, akwai kuma bambanci da zamu baka na gaske. Kuka ji an ce na gaske, kamar an je wani katon dutse ne ba ko? Eh, ku gane? Dutse, ku gane? To na gaske. Thank you so much. Za ku ji mu jibi, ladies and gentlemen. Mun gode.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa mutane daban-daban sun fito sun yi magana akan abin da Sayyada Sadiya Haruna ta yi da Cizo Germany bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a su ne suke trending, na wasu bayan Allah da suka fito suna ta magana akan cewar fa abin da Sayyada Sadiya Haruna ta yi da Cizo Germany bai yi daɗi ba. Sannan wata baiwar Allah ta ƙara da cewa fa abin nan da Sayyada Sadiya Haruna take yi fa ya ci a ce fa hukumar Hizba ta kama ta. Sannan ta ƙara da cewa fa a gaskiya fa ya kamata a je a duba ƙwaƙwalwar Sayyada Sadiya Haruna. Sannan wani bawan Allah shi ma ya magana akan cewar wai yanzu ina aurenta da Best Choice, shin ina auren yake, auren yana nan ko kuma baya nan? To fa in dai auren yana nan, to gaskiya fa Sayyada Sadiya Haruna ya kamata hukumar Hizba ta kama ta. Sannan kun ji cewa G-Fresh Kano State Material sun haɗu da Ado Gwanja bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda an su ne suke trending Na wa'annan shahararrun mawaƙan nan, ko kuma in ce dai shahararrun 'yan TikTok, wato Gfresh Kano State Material da kuma Ado Gwanja, sun jame ko kuma in ce sun haɗu a Abuja. Da Gfresh ya tattaki zuwa wani kamfani domin ya musu talla, ai kuwa dai yana zuwa nan waje dai suka yi kicibis da Ado Gwanja. Da a take da Gfresh Kano State Material ya tattaki zuwa wajen Ado Gwanja, suka caccafke, suka gaisa, aka ɗan yi wasu shashu dai a wajen. Sannan muka ƙara hango wasu fayafayen bidiyo Gfresh da matarsa suna ta rawa, babu abin da yake damun su. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.